Wanka wanka, ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, wannan ƙasar da kuke kallo kuke saurare shine ƙasar na farko daga cikin kasusuwan da muka sa wa taken Ja'afar. Abin da muke ƙoƙari mu nusar a cikin wannan ƙasar ɗin shine wa ya kashe Malam Ja'afar. Don haka wanda da ya ji wannan ƙasar ɗin sai nemi na gaban shi insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Majarar Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, muke gabatar muku da wannan lacca karo na biyu ko ƙasar na biyu mai taken "Wa ya kashe Malam Ja'afar?" Wannan lacca ce da kake saurare kake buƙatar a yanzu ɗinnan ka nemi ƙasar na ɗaya, domin wannan shine ƙasar na biyu wanda yana ɗauke da bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda za su haskaka maka domin fahimtar abubuwan da za ka ci gaba da saurare nan gaba kaɗan a cikin wannan ƙasar ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan da muka kawo tarihin asalin kisan kai a cikin ainihin 'ya'yan Adamu da kuma matsayin kisan kai da kuma bayanai dangane da tarihi mafi girma game da ainihin kisan annabawa da Bani Isra'il da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa suka daɗe suna yi a cikin ainihin wato wannan duniya tamu, irin su Fir'auna. A yanzu za mu tsallaka ne zuwa gaba ta gaba, ita ce munin kisan annabawa da malamai a cikin Alkur'ani. Menene Allah ya bayyana mana na munin wannan mugun aiki na kashe annabawa, tare da cewa waɗannan bayi na Allah su ne fitilar Allah da suke haskakawa duniya? Waɗannan bayi na Allah su ne waɗanda suka gaji masu isar da saƙonnin Allah, waɗanda bayan annabawa su ne Allah ya danka fitilar haskakawa al'umma, su ne malamai. Kowa ya sani, idan ka ɗauki wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga mutanen da suka fi kowa tsaro da zaman lafiya da samun aminci a rayuwa, a gida ne ko a kan hanya, su ne malamai. Domin ko 'yan fashi ne suka tara malami, ba su yi mishi komai. Ko gida ne 'yan fashi suka faɗo suka ga gidan malami ne, ba su yi mishi komai. Duk abin da ya faru, sai mutane su sheƙa da gudu sai su shiga gidan malami, suna ganin sun tsira. Sai zama yau da malaman da masallatansu da gidajensu babu aminci. Me yasa? Saboda sarakunan gargajiya sun motsa, 'yan siyasa sun motsa, 'yan bidi'a sun motsa, azzalumai sun motsa. Lallai sun sha alwashin ba za su daina zalunci ba. Su kuma malamai sun sha alwashin ba za su ainihin daina wa'azi game da zalunci ba. Lallai sun sha alwashin ba za su daina bidi'a ba. Su ko malamai sun sha alwashin ba za su daina wa'azi game da bidi'a ba.
Lallai sun sha alwashin ba za su daina shirka ba, su kuma malamai sun sha alwashin ba za su daina wa'azi game da shirka ba. Wannan ita ce ainihin asalin jayayyar da ke tsakanin malamai da waɗanda suke kashe su a wannan ƙasa da kuma ko'ina ka ji kisansu a duniya. Shin wannan kisa na malamai ko yana da tarihi a baya? Shin wannan kisa na annabawa ko yana da tarihi a baya? Na'am, littafi mafi gaskiya wajen tarihi mai inganci shine Alƙur'ani. Allah ya ce, "Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi hadisa." Wa ya fi Allah gaskiyar zance? Maganar wa tafi gaskiya fiye da maganar Allah? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin Muslim ya ce, "Fa inna asdaqal kalami kalamullah." Zancen da ya fi kowa gaskiya shine zancen Allah. To tun da haka ne, lallai ne mu buɗe Alƙur'ani mu ji menene Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi dangane da matsayi da kuma munin waɗanda ke kashe annabawa. Aya ta 22 a cikin Suratu Ali Imrana, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin." Kun ji abin da Allah ya faɗi a aya ta 21 zuwa ta 22. Allah ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah," lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, "wa yaqtuluna nabiyina," suke kashe annabawa, "bi ghairi haqqin," ba tare da annabawan nan sun cancanta a kashe su ba, "wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi," waɗannan da ke kashe masu umarnin mutane da yin adalci. A nan, saboda nauyin aikin da kuma bambance munin aikin kisan annabawa da kisan malamai, sai Allah ya sake nanata kalmar saboda tana da nauyi. Ya ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin." Sai ya sake cewa, "Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi." Yo ai da sai ce, "Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wal ladhina ya'muruna bil qisti minan nas." Amma me yasa Allah ya sake maimaita "wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas"? Sai dan Allah ya nuna yadda kisan annabawa ike da dameji da barna a cikin isar da saƙon Allah, haka kashe malamai yake da dameji da barna a wajen isar da saƙon Allah. Yadda kafircewa ayoyin Allah ike da nauyi a wurin Allah, haka kafircewa ayoyin Allah da annabawa ke faɗi yake da nauyi a wurin Allah. Haka kafircewa ayoyin Allah da malamai suke wa'azi da su yake da nauyi a wurin Allah. Don haka sai ya gwama kafirci da kisan annabawa, ya gwama kisan annabawa da kisan masu umarni da kyakkyawan aiki. A nan ina son ku dubi, mu ne Hausawa da Hausa muke cewa malamai malamai, amma shi Allah a wani wuri ya kiraye su malamai, amma a wajen gudanar da aikin shi ba da malamai ya kira su ba, sai ya kira su da sunan da ya fi ɗaukaka fiye da sunan malanta, shine wa ya'muruna bil qisti minan nasi, masu umarni da a tsai da gaskiya daga cikin mutane. Na'am, masu hana zalunci, masu cewa lallai sai an yi adalci, lallai an zalunci mutane, lallai an cuci mutane a wuri kaza, lallai wance da aka kashe ta a fito da haƙƙin, lallai wane da aka kashe shi a fito da haƙƙin, lallai wane ya yi zalunci, lallai wane kar ku sake zaɓen shi, lallai wane matsafi ne. Wa ya'muruna bil qisti minan nasi, suna umarni da a yi adalci a cikin mutane. Allah ya ce to duk wanda yake kashe irin waɗannan mutanen, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir Da azaba mai raɗaɗi. Kun ji, ya ku waɗanda kuka kashe Malam Ja'afar, 'yan ɗariƙu ne ku ko 'yan ƙungiyoyi ne ku, 'yan movement ne ku ko sarakunan gargajiya ne, 'yan siyasa ne ku, kowane ne, Allah yana cewa a yi muku albishir da azaba mai raɗaɗi. Wannan gargaɗi ne. Matsayinsu fa da ayyukansu, sai Allah ya ce ula'ika allazina habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci fi duniya, a nan duniya gaba ɗaya. Gaba ɗayan ayyukansu sun ɓaci a nan duniya. Duk aikin da za ka aikata ya ɓaci a nan duniya. Sallah ce ko azumi, zakka ce ko ginin masallaci, zikiri ne ko karatun Alkur'ani, duk abin da za ka aikata gaba ɗaya aikinka ya ɓaci a nan duniya. Wal akhira, haka nan kuma a ranar lahira za su waye gari a dandalin alkiyama fankan fayau, ba su da komai na alheri. Allah ya ce wa malahum min nasirina, sannan ba su da wanda zai taimake su. Ina son ku haɗa ƙarshen wannan aya da hadisin can na ɗazu wanda muka kawo riwayar al'imamun Nasaya cikin Sunan Kubra da Ibnu Abi Shaiba, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ce Allah ya hana shi ceton wanda ya kisan kai da gangan. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wanda zai taimake su. Jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗi, kun ji ɓarnar da wanda yake kisan annabawa da malamai da masu umarni da kyakkyawa da hana mummuna, ɓarnar da yawa kanshi, ya ruguza ayyukan shi tun a nan duniya har lahira. Sannan tun a nan duniya a nemi shi albishir cewa shi ɗan wuta ne. Idan muka koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga al'imamu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim Razi a cikin tafsirin shi ya ainihin ruwaito hadisi sahihi. Haka al'imamu Ibnu Kathirin ya kawo wannan hadisi. Ina karantowa ne a ƙarƙashin wannan ayar da na kawo daga cikin tafsirin Ibnu Kathirin. Al'imamu Abdurrahman ya ce: حدثنا أبو الزبير الحسن ابن علي ابن مسلم النيسابوري نزيل مكة، حدثني أبو حفص عمر بن حفص يعني ابن ثابت ابن زرارة الأنصاري، قال حدثنا محمد بن حمزة، حدثني أبو الحسن مولى لبني أسد، عن مكحول، عن قبيصة ابن ذؤيب الخزاعي، عن أبي عبيدة ابن الجراح قال. Babban sahabi aminul umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce: qultu ya Rasulallah, na ce ya manzan Allah, ayyun nasi ashaddu azaban yawmal qiyama? A ranar alkiyama wane ne zai fi kowa shan azaba a cikin mutane? Waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam, ku karkaɗe kunnanku da kyau ku ji. Waɗanda suka kashe Malam Umaru ɗan Meshiya, ku karkaɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Sahabi ne yake tambayar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama wane ne ya fi kowa shan azaba a cikin mutane? Qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: rajulun qatala nabiyyan aw amara bil munkari wa naha anil ma'ruf. Mutumin da ya kashe annabi ko kuma ya yi umarni da mugun abu ya hana kyakkyawan abu. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanto wannan aya: innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lallai waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da dalili ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, suke kashe mutanen da ke umarni da tsai da adalci ga mutane, fabashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi. Manzon Allah ne da kan shekaranto wannan aya, yana ƙara wa magana shi ƙarfi ne da yake bai wannan sahabi hadisin al'aya. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce: ya Aba Ubaida, ya kai Aba Ubaida ɗan Jarrah, Qatalat banu Isra'ila 43 nabiyya. Banu Isra'ila suka taɓa kashe annabawa 43 a rana ɗaya, min awwalin nahari fi sa'atin wahida, da hantsi a cikin lokaci guda. Ba wai wannan an bi shi da safe an kashe, wannan da rana, wannan da yamma, wannan jiya, wannan shekaran jiya, wannan baɗi, wannan baɗi, a'a, da hantsi a lokaci guda suka kashe annabawa guda 43. Yahudawa kenan. Sun maƙama 170 rajulan min bani Isra'il. Sannan sai aka samu malamai mutum 170 suka miƙe daga cikin Bani Isra'il. Fa'amaru man qatalahum bil ma'rufi wa nahawhum anil munkar. Suka ci gaba da wa'azi. Daga cikin wa'azin har suka koma suna wa'azi ga waɗanda suka kashe annabawa 43 ɗin can, suna umarninsu da kyakkyawa, suna hana su game da mummunan aiki. Fakutilu jami'an min akhirin nahar. Da yammaci gaba ɗaya sai aka ba kashe waɗannan malamai guda 170 min zalikal yaumi, a wannan yini. Fahumul ladhina zakara Allah azza wa jalla. Manzo Allah ya ce su ne waɗanda Allah yake ambato ana. Kun ji bani Isra'ila da hantsi suka kashe annabi 43, da yammaci suka kashe masu wa'azi 170 a wuni guda. Bani Isra'ila kenan. Shine Allah ya ce lallai waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba, suke kashe masu wa'azi suna cewa a yi adalci a cikin mutane, ba yi musu albishir da azaba mai radadi. Na'am. Daga cikin dalilan da suka kawo na kisan Malam Ja'far Mahmud Adam shine, na ɗaya, yana rikita musu siyasa. Idan suka saka alƙiblarsu nan, idan Ja'far ya ce ga inda al'umma za su yi, to ba za a saurare su ba. Wannan ya yi kama da abin da ya faru shekara 200 da ta wuce tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Sarki Yunfa. Sarki Yunfa idan ya ce ga alƙiblar shi, idan Dan Fodiyo ya ce ga tashi, idan ba ta daidai da ta Dan Fodiyo ba, jama'a ba za su saurari ta Sarki Yunfa ba sai ta Dan Fodiyo. Kanawa suka ce Malam Ja'far ya naɗa kanshi ya zama sarki, ya naɗa kanshi ya zama matsayin mai martaba, yana buɗe masallatan Juma'a, yana kuma naɗa limamai. A ƙarƙashin haka jinin shi ya halatta, haka suka faɗi. Kuma aikace gashi nan sun halatta mun gani. To amma ta Allah ba taku ba. Wannan abin da hadisi ya bayyana kenan jama'a. Al-Imam Ibn Kathirin ya ce wa an Abdullahi ibn Mas'udin qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce qatalat banu Isra'ila 300 nabiyyan min awwalin nahar. Bani Isra'ila sun taɓa kashe annabawa guda 300 da hantsi. Wa aqamu suqa baqlihim min akhirih, suka koma suka buɗe shagunansu da supermarkets, aka ci gaba da harkoki da cefane. Wannan asari ma al-Imamu Ibnu Abi Hatim shi ya ruwaito shi a cikin ainihin tafsirin shi. Jama'ar musulmi, kun ji. Idan kun fahimci waɗannan bayanan da kyau, in kun fahimce su da kyau, waɗannan bayanan suna nuna ɓarna wadda ta yaɗu a cikin Bani Isra'ila da ta'adi wanda ya biyo bayan kwaikwayon da Bani Isra'ila suka koya wa duk ƙasashen da suka mulka. Gwamnatoci na mulkin mallaka ire-iren namu ɗinnan da sarakunan gargajiya waɗanda su Gwamna Lugga suka naɗa bayan sun rugurguza sarakunan musulunci irin su Sarkin Musulmi Atiku da makamantansu, to babu shakka waɗannan su ne suka ci gaba da raya ayyuka na waɗannan Yahudawa waɗanda suka rene su. Ƙasar Algeria ta shaida kisan malamai, kamar yadda ƙasar Mauritania ita ma ta shaida kisan malamai. Waɗannan ƙasashe, ƙasar Faransa da ta mallake su ta kashe iyakar malaman da ta samu a hannu, sai waɗanda ainihin suka koma Suka yi mata biyayya. Ƙasar Libya ma ba nesa take daga gare mu ba. An kashe dukkan wani malami wanda ya umarni da kyakkyawa, ya ainihin hana mummuna. A wannan ƙasar tamu, shahararren abu ne a inda ainihin Yahudawa suka bi suka kashe sarakunan Musulunci gaba ɗaya da malaman Musulunci, sai waɗanda suka tsira. Na ƙarshensu su ne suka samu mafaka a jikin ainihin tuddai na garin Bima da ke ainihin cikin jihar Gombe a yau. A can Yahudawa suka ritsa na ƙarshensu, suka zo ainihin suka kashe su. Kaburbukansu suna nan. Allah ya gafarta musu. Don haka ƙasa ta waye gari a yau babu wani mai mulki sai wakilin Gwamna Lugga, yaron sarauniyar Ingila Elizabeth. Babu wani mai mulki sai mai mulkin da gwamnatin gurguzu ta mulkin mallaka ta barbarar yanyawa ta Gwamna Lugga ainihin ta bari a ƙasar. Babu wani malami wanda zai fito ya magana a yau sai ya biyo bayan Sarkin Musulmi Atiku da kisa da ainihin kora da wulakantawa, kamar yadda ya faru ga ainihin sarakunan Musulunci na nan ainihin ƙasar Zazzau, irin su Sarki Alu Ɗan Sidi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya tayar da 'yan baya irin su Sarkin Musulmi Alu Ɗan Sidi, waɗanda za su yaƙi miyagun Turawa, waɗanda ba za su yarda su miƙa musu kai su ɗaura musu rauni don su tabbatar musu da kujerar mulki ba. Allah ya kawo musulmi waɗanda za su taimake su wajen samar musu da 'yan baya na gari, waɗanda kisa da kora ba za ta firgita su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, idan kun fahimci bayanan da suke cikin ainihin wato waɗannan hadisai da kyau, to za ku fara gano maganar da na fara yo ishara ko na ainihin wato fara tsinkayota akan cewa kisan annabawa da malamai ba daidai ba ne ya zama dalilin da zai sa a yi shiru. Yo, domin ai dama masu kisan daga cikin dalilansu shine sai su ce a dubi wani mai kwari a kashe don sauran su yi shiru. Lallai mun ga haka ta faru da yawa. Yayin da aka kashe Malam Ja'afar a nan garin, ni da wani malami na sunna da kanshi yake gaya mini, gaskiya saboda Allah shi ba zai iya ɗaukar nauyin a mishi kisa irin kisan da aka yi Malam Ja'afar ba. Don haka ya ja da baya, tsakani da Allah ba zai yadda iyalan shi su zama marayu ba. Tir da wannan malami, tir da tunani irin nashi, Allah wadaran shi, Allah da shi kan hanya. Haka a Kano muka ji suka yi lif, suka yi shuru. Wasu sun tsorata, sun faɗi da bakinsu, domin an samu wani gwarzon matashi, limamin Juma'a ne, duk Juma'a sai ya tashi ya yi magana. Ran nan sai wani hamshakin malami ya saka shi a ɗaki, ya ce, "Kana hauka ne? Kana son kai ma a kashe ka ne?" To waɗannan matsorata ne, Allah wadarai da su da irinsu. Wasu kuwa ƙarasa ginin masallacinsu aka yi musu, wasu fenti aka yi musu, wasu ma janareta aka sai musu, wasu aka ba su mukamai, wasu masu ba da shawarwari. Shikenan suka yi lip. To ta Allah ba taku ba. Babban malami Al'allamatu Jamaluddin Alqasimi a cikin tafsirin shi mai suna Mahasinu Ta'awil, Allahu Akbar, wannan malamin jama'a, yau shekara 105 da ta wuce shi ma aka hukunta ba a kashe shi. Aka ba da fatawa jinin shi ya halatta. Saboda me? Saboda ya yi fito na fito da gwamnatocin mulkin mallaka waɗanda suka nemi cin ƙasar Sham, wato ƙasar Siriya. Amma sai aka fake da cewa ya yi fatawa ne wai ya saɓawa mazhabobi guda huɗu. Shin idan ka yi fatawa ka saba wa mazhabobi guda huɗu, ka yi ridda kenan? Yanzu su Abu Huraira da suka yi fatawa ba su san da mazhabobi guda huɗu ba, sun yi ridda? Imamu Maliki da ya fatawa bai san mazhabobi huɗu ba, ya ridda kenan, jinin shi ya halatta? A'a. Jamaluddin Al-Qasimi ya fito yana yaƙar kafirai ne waɗanda suka haɗa kai da miyagun 'yan boko.
da azzaluman sarakuna, sai aka zartar mishi da hukuncin ya kafirta. To amma sai Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Haka al'amarin yake. A cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayar, innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim, sai ya ce wa qad dallat al-aya ala idhami hali man ya'muru bil ma'ruf wa idhami dhanbi qatilihi, li'annahu qarana dhalika bil kufri billahi ta'ala wa qatl al-anbiya. Malam ya ce wannan aya ta nuna girman halin wanda yake umarni da kyakkyawa yake hana mummuna. Duk wanda yake wa'azi babban mutum ne, wakilin Allah ne, wakilin annabawan Allah ne, lallai babban mutum ne. Sannan ayar kuma ta nuna girman zunubin da ke tattare ga wanda ya kashe shi, domin wannan da ya kashe shi abin da yake nufi shine saƙon Allah kada ya kai labari, ɓarna ta yaɗu, umarni da kyakkyawa ya tsayu, barna da yaɗa ta su ainihin kai labari. Sai malam ya ce domin kuwa Allah maɗaukakin sarki ya gwama kisan annabawa da malamai a cikin wannan aya da kafircewa Allah, wa qatlil anbiya, da kuma kashe annabawa. Qala al-hakim, al-imam al-hakim ya ce wata dullu ala sihhati ma qila, lalle wannan aya tana nuni zuwa ga abin da aka faɗi. Shine me? Ayar tana nuna darajar malamai da annabawa ko tana kuma nuna girman zunubin kashe su. Annahu ya'muru bil ma'ruf, cewa lallai ne malami yayi umarni da kyakkyawa, wa in khafa ala nafsihi, ko da yana jiwa kanshi tsoron za a kashe shi. Kun ji abin da malam yake faɗi. Saboda haka malamai da kuka yi shiru, abin da suke son ai sun samu kenan. Dama cewa suke in aka kashe ɗaya sai sauran su tsorata su yi shiru. Wanne ne mai taurin kai wanda ba za a ƙarasa mai ginin masallaci ya shiru ba? Wanne ne ko an yi mai fenti a masallaci ba zai shiru ba? Wanne ne ko an kawo wata hukuma an bashi ya riƙe ba zai shiru ba? To wannan za a kashe. Sauran kuma, wane yana fama da tsohuwar mota, ku bashi sabuwa. Wane katanga gidan shi ta siminti ce, ku yi mata shafe. Wane katanga gidan shi ta ƙasa ce, kuma da ita ta siminti. Su kuma sai su yi shiru. Da haka sai a waye gari qatiba an yi shiru. Ku kaddara Malam Ja'afar ɗan ɗariƙa ne, Allah ya kiyaye, da an yi shiru yanzu? Ku kaddara Malam Ja'afar ɗan Shi'a ne, Allah ya kiyaye, za a yi shiru? Ba za a yi shiru ba. Me yasa shekara 2 da watanni da kashe Malam Ja'afar ko mutum ɗaya babu a kurkukun Najeriya akan tuhuma? Me yasa daga buga wata takarda wadda ta fara kyankyasa ƙofa, me yasa nan da nan aka fara kamo waɗanda ake zargin su suka buga takardar? Tare da cewa ita ƙasar ba takardar ba a nan ƙasar aka bugo ta ba, amma ya aka iya gano a kama wane da wane a nan ƙasar? Shi ko kisan a Kano aka yi shi, amma yau babu mutum ƙwaya ɗaya a cikin kurkukun Najeriya wanda ake tuhuma game da kisan Malam Ja'far. A yau babu takarda ƙwaya ɗaya wadda ake processing ana tura ta gaba game da gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Babu wani kwamiti ƙwaya ɗaya wanda yake aikin gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Amma daga buga wata takarda tana harin wasu mutane, sai aka ce to a tuhumci wane da wane. Me yasa ba a tuhumci wane da wane a riƙe su ba, a ce har sai an gama bincike? Saboda haka kai da zaka taso kana wa'azi, ko da kana jin tsoron za su kashe ka, yi wa'azi. Ina za mu ɗauki wannan a cikin hadisin nan? Da hantsi aka kashe annabawa 43. Nan take malamai 170 suka miƙe suna wa'azi. Da yaushe aka kashe su? Da yammacin wannan ranar. Wannan ya hana a samu masu wa'azi? Bai hana a samu ba. Shi yasa ku tashi ku yi wa'azi, ku tashi ku yi wa'azi, sannan ku hura wuta da rubuce-rubuce da wa'azozi da hudubobi babu ragayya. Wane ne ya kashe Malam Ja'far?
A fito a faɗa. Hukumar da ta iya kamo wasu 'yan jaridu don za su ɓata mata suna, don za su tada fitina, don za su yi kaza, don za su yi kaza, ya ta iya gano 'yan jaridun nan na da alaƙa da abin da aka rubuta daga wata ƙasa, aka rubuto abin aka harba shi a duniyar gizo? Ya aka suka iya gano su kama wane da wane? Ya aka yi a nan ƙasa aka kashe Malam Ja'afar, yau ba iya kama ko mutum ɗaya ba? Ina mutanen da aka kama su, aka tuhumce su, aka ɗibi kuɗi aka ba su, suka ƙara jali, suka ƙara ƙarfi, suka fito suna toroko? Don haka maganar yin shiru bata taso ba, ba za a yi shiru ba. Sannan duk wani wanda yake ganin yana da ƙarfin 'yan sanda, to ya tabbatar da cewa kisan Malam Ja'far za ta iya ƙare hukumar 'yan sandan Najeriya kakaf. Na ɗaya kenan. Na biyu, kisan Malam Ja'far za ta iya rushe fadojin sarakunan gargajiya kakaf, kuma za ta iya tankaɗe da rairaya na kujerun gwamnatocin ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda haka maganar kama wani ɗan jarida da yi mishi sharri bata taso ba. Ku kama wanda ya kashe Malam Ja'afar, ku fitowa da jama'a shi, sannan ku faɗa mutane gaskiya, ku daina yaudararsu. Sannan jami'an 'yan sanda, saƙon Albani zuwa gare ku shine, ku je ku tambayi tsohon mai gidanku mai suna Tafa Balogun. Idan dai gwamnati ce ta 'yan siyasa, to gwamnati ce ta 'yan iska. Abin da ya sa ne wannan maganar, saboda wannan bindigar da ke hannun 'yan sanda ita ce tsohon superintendent 'yan sanda Tafa Balogun ya sa aka yi amfani da ita wajen murɗe zaɓen 2003. Waɗannan bindigogin naku ku 'yan sanda ƙanana, ku ne aka sake sawa kuka tankaɗo ƙeyar superintendent ku Tafa Balogun, kuka kawo shi kotu, saboda yanzu ya zama ba shi da amfani ga wannan gwamnatin siyasar. Saboda haka duk wani ɗan sanda da gwamnatin 'yan siyasa 'yar shekara 4 ko shekara 8 ko shekara 6 za ta yi amfani da shi don cimma manufarta, ya san cewa shi fakakin shi na dindindin ne, su kuwa kujerarsu to ɗori ɗafaini ce. Don haka ka yi a hankali, za su yi amfani da kai ne a matsayin karen farauta. Don me? Don kana da amfani a yau, a goben baka da amfani fa sai a jefar da kai. Ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi faman yansurukum min ba'sillahi in ja'ana. Yau kuke da mulki, gobe fa ba ku da mulki. Ku je ku tambayi wani babban shugabanku da suka mai da shi babban karen farauta a wata hukuma ta ta'adin kuɗi, yau yana ina? Wane irin leshi da jambaki ya sa don ya fita ƙasar ya gudu? Yau a ina yake ɓoye? Ina wani ƙaramin karen farautarsu da suka sa rinka musu rusau, yau yana ina? Yana gudun hijira, sai dai da asuba ka ji muryar shi a BBC, ba a san daga ina aka ɗauko ta ba. To ku sani da cewa amfani da ku 'yan sanda a matsayin karnukan farauta don kare wata gwamnati ko wata fada, don cimma wani ɗan jarida mutunci wanda aikin shi ya hukunta ya bayyana gaskiya duk inda ta zo, aikin shi ya hana shi ya zama kawai ya zama bututun yaɗa manufar wane banda wane. Wallahi babu inda za ta kai ku sai inda Tafa Balogun ta kai shi, sai inda Ribadu ta kai su. Waɗannan kuwa ofisoshi ne na 'yan sanda, ba karnukan farauta ba ne masu yawo da bindiga a hannu. Kuku masu wa'azi, ku sani da cewa kisan Malam Jafar to allura ce fiye da allurar soja, wadda ta kai ka kira ta allurar doki.
Ga dukkan mai wa'azi wanda ya imani da Allah. Domin wannan ta fassara me yasa ba a kashe wani shehi na ɗariƙa ba, me yasa ba a kashe wani madugu ko kattagi na 'yan Shi'a ba, sai don waɗannan an tabbatar da ɓarna suke yaɗawa, kuma a shirye suke su tafi tare da duk wani zalunci da wani azzalumin sarki yake yi. Tare suke, a shirye suke su tafi tare da duk wata shirka da tsafi da wani sarki yake, duk wani zaluncin ɗan siyasa mai mulki. To shehunan ɗariƙun ƙasa da madugai na 'yan Shi'a tare suke su tafi da shi, a shirye suke. Amma me yasa aka fara malaman Ahlus Sunna? Sai dan an san cewa a kaɗa a raya jiya yau ba za su bi ba. Don haka ya ku malaman Ahlus Sunna, ku kaɗai ne Najeriya take sa ido daga kun tsayu domin faɗa da zalunci. Idan kuka yi shiru, Najeriya ta shiga uku, domin fastoci sun bi, ba wani fasto da yake faɗa akan ai zalunci, a hana zalunci. Malaman ɗariƙu gaba ɗaya sun bi, ba wani shehin ɗariƙa gaba ɗaya wanda yake faɗa da zalunci. Madugai na 'yan Shi'a gaba ɗaya sun tuba da faɗa da ɗagutu, babu wanda yake faɗa da ɗagutu daga cikinsu. Kowa ya bi, an ba shi mota, an zuba mai kuɗi a account. Suwa suka rage? Malaman Ahlus Sunna. Idan kuka yi shiru, zalunci ya bayyana. Ku faɗa, akwai 'yan bayan ku da yawa, ba za a iya ƙare ku ba, domin kun ji sadda aka kashe annabi 43 da hantsi, nan take malamai ɗari nawa suka tashi? 170. Da aka kashe su fa, an daina wa'azi cikin Bani Isra'ila? Ba a daina wa'azi ba. Saboda haka ku tashi ku faɗi gaskiya, ku hau mimbarin Juma'a ku faɗa, ku hau mimbarin Idi ku faɗa, ku hau mimbarin ƙasa gaba ɗaya ku faɗa. Kar ku ji tsoron kowa, kar ku ji shakkar kowa. In aka ce gobe za a saka ƙuri'a, ku tsaya ku wakilci musulmi, ku dubi wane ne ya dace a zaɓa, ku ce jama'a ku zaɓuwa ne. Waye bai dace ba, ku ce jama'a kada ku zaɓuwa ne. Wannan yana daga cikin aƙidanmu, yana daga cikin manhajinmu. Magana cewa malamai su yi shiru game da siyasa, ƙarya kuke 'yan demokuraɗiyya, ƙarya kuke yi. Ku je dai malaman ɗariƙa da na Shi'a da kuka toshe bakinsu su yi shiru, amma malaman Ahlus Sunna muna nan mun wasa wuƙanmu. 2011 za mu fito mu yanki duk wata ƙuri'a wadda take ta zalunci ce, a jefar da ita. Ba za a yadda ba sai an yi adalci, domin in ka tsaya kana tsoron zalunci, to yanzu kun ga abin da zaluncin ya kai ku. Tsoron tear gas ne da tsoron bindiga da tsoron kurkuku shine ya kai ku halin da kuke ciki a yau. 7 point agenda ta yi failing, 11 ta yi failing, 70 ta yi failing, all agendas sun yi failing gaba ɗaya. Ajandar farko ita ce wutar lantarki. Ina wutar lantarki take? Ajanda ta biyu ita ce Niger Delta. An ce an yafe musu. Na'am, sun ce ba su yadda a yafe musu ba. 7 point agenda ta yi failing. Babu buƙatar sai an bayar da 7 point agenda. Babu security a ƙasa. Mutanen ƙasar waje tsoro suke su shigo da dukiyarsu. Ba wuta, ba ruwa. Manya da ƙananan kamfanoni sun gudu sun koma Ghana. Uwar demokuraɗiyyar duniya ita ce America, ta tsine wa Najeriya albarka akan demokuraɗiyyar Najeriya ta zalunci ce. Don haka a yau ɗin nan shugaban demokuraɗiyyar duniya da ya je tofin alatsi ne a Najeriya sai ya sauka a Ghana, ta sararin samaniyan ƙasar nan ya wuce yau da asuba. Me yasa bai tsaya a nan ba? Saboda uwar demokuraɗiyyar duniya ta tsine wa ƙasar akan demokuraɗiyyar. Don haka cewar A kashe Malam Ja'far saboda in gari ya waye ya ce zai yi wa'azi a mimbarin Juma'a game da suwa ne azzalumai ne, maciya amana, sun ci amanar musulmi, sun ci amanar Ahlus Sunna, ba za a zaɓe su ba, ga gwarzo shi za a zaɓa. Sai aka ce to a riga shi kafin ya faɗa a kashe shi. Wai me ake isarwa? To in 2011 ta zo, to kowa ya ja baki ya shiru. Ƙarya kuke 'yan demokuraɗiyya, ƙarya kuke. Mun bullo da salo iri-iri wanda duk yadda kuka to sai mun yanke duk wani azzalimi. Mai son tazarce ne ko kuwa mai son 2011 ya zama shugaban ƙasa ne? Wallahi ƙarya ike yi. Mimbaran Ahalus Sunna za su fito su ainihin yaƙi da duk wani azzalimi. Kisan Malam Jafar ya hana a yi wa'azi akan ka a zaɓe ku? Bai hana ba. Don haka kisan Malam Ja'far a gaba ma ba zai hana ba, sai an fito an yaƙe ku akan zaluncinku. Da hakan aka ce gobe za a saka ƙuri'a, malamai ku miƙe, duk wanda ko ga bai dace ba ku fito ku faɗi sunan shi ƙarara, ku ce wane bai dace ba kada a zaɓe shi, wane ya dace a zaɓa. Idan wanan nan ya ci amana, idan ta kewayo ku ce wane ya ci amana ba za a zaɓe shi ba. In aka kashe wasu, wasu su miƙe. Ba a kan ku farau ba kashe malamai masu wa'azi a ƙasar nan. A nan ƙasar su Ɗan Fodiyo aka fara kashewa, aka yi fatawa jininsu ya halatta, dukiyarsu ta halatta. Fatawa aka bayar daga cikin fada, aka rinka bi ana buge su ana kashewa. A nan ƙasar, a Kaduna, a wannan zamanin aka kashe alaramma yana karatun Alkur'ani. A nan Tudun Wada, a gabana 'yan ɗariƙu suna nuna Malam Baba Ahmad, suna cewa sai mun kashe ka, ka zo ka raba mana kan al'umma. A nan Tudun Wada aka yi haka, 'yan ɗariƙan Tudun Wada. A nan Tudun Wada aka yi haka, a nan masallaci. Wannan bai ainihin sa an ja da baya ba. Don haka jama'a ku sani da cewa kisan mai wa'azi kada ya tsoratar da waɗanda za su biyo baya. Kada ku sake ku rikita rayuwarku, kamar yadda na faɗi a ƙasar ɗin munafunci dodo ne. Wai duk inda malamanku za su yi kuna bin su rututututu ko ɗaya, ku bar kowa ya rayu hurran mutlaƙan, ya shiga duk inda zai shiga, duk wanda zai kashe ya kashe, wasu su sake tashi. Ba ku ji karin magana da 'yan zamani suke ba? Suka ce wai mai Obama ta goya nata balle mai shege. Haka 'yan zamani fa suke cewa, wai mai uba ɗan halal ma aka goya shi a baya balle shege. Ina ba ku san zamani ba, an wuce da ku Hausawan da. Aka ce muku 'yan zamani suka ce mai uba ma ta goya nata balle shege, wato shege ma ya fi asali. To wanda bai da asali mai uba ma aka goya shi balle shege? Ba kwa jin Hausa. Ma'ana kowane garari da gararan ba yawo balle malamin sunna. Waye kuka ga yake yawo da bodyguards? Dan me malaman sunna za su zama duk inda suke wai ana yawo da su, ana tsoron ka a kashe su? Wace irin kariya ce da tarya da ba a yi wa Malam Jafar ba? Ba gashi sun je sun kashe shi ba. Abin da aka ya tsinana? Bai tsinana a bakin komai ba. Babu wani malami da zai rinka tafiya wai ana bin shi a baya, wai ana mishi kariya ko ana mishi wani abu. Wanda da yake da bindigar shi ya fito ya harbi malamin sunna. Malam Bello ya ya ce ga sunan tsuntsaye ne sun nuna sai harbi. Iyakarta kenan.
Malami Al'allamatul Qasim ya ce, wa anna zalika, malami ya fito ya bayyana gaskiya ko yana tsoron rayuwar shi, ya kunu aula, yin haka shi ya fi gare shi, lima fihi min i'zazid dini, saboda haka ne ɗaukaka addini. Idan malamai barna za ta faru jama'a, in malamai suka yi shiru barna za ta faru. Idan suka yi magana fa, to gyara zai faru, za a ɗaukaka addini, za a kare mutunci. Don haka ku ji wannan da kyau jama'a, malamai ba za su yi shiru ba. Wai a ce wai malamai ba ruwansu da harkar siyasa. Sarakunan gargajiya dai da aka ce musu ba ruwansu da harkar siyasa, su dama yaran 'yan siyasa ne, amma malamai ba yaran 'yan siyasa ba ne. Malamai suna cin gashin kansu ne. Malamai suna ƙarƙashin gwamnatin Ɗan Fodiyo ne. Malamai ba sa ƙarƙashin sarakunan gargajiya, malamai ba sa ƙarƙashin gwamnatin Lugga, gwamnan Lugga. Malamai daular Usmaniya suke bi. Don haka an zo an yi da'awa an rusa gwamnatinsu, sai sun bayyana gaskiya, sai sun tashi sun yi jihadi, sun dawo da hawiyya ta gwamnatinsu. Saboda haka yin shiru ga malamai ƙasƙanci ne ga addini, magana kuma fa ɗaukaka addini ce. Malam ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi wanda al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi, annabi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Jihadin da ya fi kowanne ɗaukaka shine faɗin gaskiya a wurin azzalumin mai mulki. Jama'a kun ji, waɗannan suna daga cikin ainihin wato ayoyi da hadisai waɗanda ainihin na haro in gaya mana ainihin a cikin wannan muƙaddima. Innama abin da ya rage a yanzu wanda nake so in ƙarfafi wannan magana tawa ita ce wata aya da ta zo a cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 145, da Allah ya ce, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Kun ji abin da Allah ya ce, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. An samu annabawa da yawa, sun samu magoya da yawa waɗanda suka goyi bayansu, waɗanda aka tarbiyyance su suka yi yaƙi tare da waɗannan annabawa. A cikin wata ƙira'a ta wannan aya, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, an samu annabawa da yawa waɗanda aka kashe su, qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, waɗanda aka kashe su tare da ainihin mabiya masu yawa. Ma'ana, a bisa ƙira'ar farko tana bayyana mana cewa an samu annabawa da yawa sun yi yaƙi, kuma mabiyansu da yawa sun tarbiyyantu sun bi bayansu. A ƙira'a ta biyu kuma an samu annabawa da yawa waɗanda aka kashe su, haka aka kashe mabiyansu da yawa. To me biyo baya? Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su raunana ba saboda abin da ya same su wajen tada addinin Allah. Me wannan magana take nufi? Waɗanda aka kashe ne ba su raunana ba? Su kan ba an kashe su ba? ‘Yan baya ba su raunana ba, wa ma ba'ufu, ba su kwanta dama ba, wa mastakanu, ba su sa mutuwar zuciya ba. Don haka babu gudu babu ja da baya. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son ainihin masu haƙuri. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana. Ba abin da suke faɗi sai dai cewa suke, Allah ka yafe mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, duk ɓarnar da muka yi a rayuwarmu ka yafe mana, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan kafirai. Da Allah ya ji wannan addu'ar tasu sai ya amsa da cewa fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Sai Allah madaukakin sarki ya ba su ladan duniya da kuma mafi kyau daga cikin ladan lahira. Wallahu yuhibbul muhsinina. Lallai waɗannan mutane masu kyautatawa ne, Allah Maɗaukakin sarki kuma yana ainihin son masu kyautatawa. Jama'ar musulmi, kamar yadda kuka ji haka, to haka al'amarin yake. An kashe annabawa da malamai ko? Za kuma a ci gaba da kashe annabawa da malamai. Kar ku ɗauka ta tsayo akan Malam Ja'far. Da aka kashe Malam Ja'far, me biyo baya? Sai a kashe Malam Umaru Dan Mai Shiya. Me biyo baya? Can a cikin ƙasar Sokoto sai aka sake biya kashe wani. Sannan me biyo baya? Ba da jima wannan ba ma an kashe wani a Kano. Yanzu malamai su ne mutanen da suka fi kowa rashin tsaro da aminci a rayuwa, domin an taɓa an ji da daɗi. Sun ga an kashe Malam Ja'far, ba abin da ya faru. To yanzu wai limamin anguwa ne jama'a a Kano wajen Tarauni, kawai ya ɓata mutanen anguwa rai, sai suka ce wallahi sai mu kashe ka. Sai aka waye gari kawai sai suka kashe shi. Ko labarin shi ma kun ga ba ku ji ba, ko labarin shi ba ku ji ba. Saboda haka Kanawa, ku saurari bala'in da zai same ku akan kuna kashe malamai masu faɗin gaskiya. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas. Wanda ya ce ba ruwan shi to ya tashi ya yi magana, wanda ya shiru ya shiga ciki. Bai yiwuwa a ce a kashe malami irin Malam Ja'far, a ce a ja baki a yi shiru, wai sai a ce wai hukumar 'yan sanda ce take da bincike a hannunta. Wai wanda zai faɗi haka shine the number one citizen of the state, wanda shine chief security officer na jihar. Amma saboda an mai da mutane wawaye, an rena hankalin Ahlus Sunna, saboda ana ganin wane an bashi mukami kaza, wance an bata kaza, wane an yi mishi fenti, wane an gyara mai katanga, saboda haka sai a ɗauka kowa ma tsayayye ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To dan kada masu wa'azi su ɗauka cewa ai wallahi tun da aka kashe Malam Ja'far kowa ga yadda hankali ya tashi, an kashe Malam Ɗan Mai Shiya, ba za a sake kashe wani ba. Wallahi kullum a cikin shirin kisa ake. Allah ne ya ba mu labari. Saurari Alƙur'ani kaji. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ba mu labari a cikin ainihin wato Suratu Ghafir, a inda Allah yake ba mu labarin cewa kazzabat qablahum qawmu Nuhin wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. Allah ya ce tun kafin duk wani kafiri da kake jin yake kafirci a yau, to an samu mutanen Annabi Nuhu sun yi kafirci. Ƙungiyoyin da suka biyo bayansu na kafiran Adawa da Samudawa sun yi kafirci. Sai ce wa hammat kullu ummatin, kuma kowace al'umma sai da ta yi yunƙuri bi rasulihim, da ɗan aikensu, liya akhudhuhu, don su kama shi su kashe shi. Wannan yake nuna maka ɗabi'a ce ta kowaɗanne jama'a, in aka zo aka yi musu wa'azi, su yi yunƙurin kashe wannan ainihin mai wa'azi ko wannan ainihin annabi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, wannan shine kashi na farko na laccata. Idan kun fahimce ni da kyau tun farko, maganar da na yi, na ce dama laccata na kasafta ta kashi biyu. To duk abin da ka saurara tun da ƙasar ɗin farko har zuwa ɗazu, to shine a matsayin shimfiɗa. Yanzu ga asalin laccar. Asalin laccar ita ce kisan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Wane ne Sheikh Ja'far Mahmud Adam? Me yasa yake da muhimmanci a matsa binciken gano makasan? Sannan daga ƙarshe, wane ne ya kashe Malam Ja'far? Sannan ina gaskiyar labarin mutumin nan mai suna Ado Muhammad da kafofin yada labarai na Kano da BBC da sauransu suka ce wai an kama shi da hannu a kisan Malam Ja'far? Sannan ina matsayin waɗannan ainihin wato bayanai Waɗanda waɗannan 'yan jaridu suka yi. 'Yan uwa masu saurare, muna gabatar da wannan wa'azi muna sane da cewa shari'ar Musulunci ta haramta ƙazafi. Na'am, shari'ar Musulunci ta haramta ƙazafi, domin duk wanda kai wa ƙazafi, Allah zai bi mishi haƙƙi. Ɗaya kenan. Haka kuma ita shari'ar Musuluncin ta hana ka yi laifi, ka san kai kai, kuma ka ɗauki laifin ka yarba wa ainihin wani wanda bai ji ba, bai gani ba. Wannan ma shari'ar Musulunci ta hana. Idan har mun yadda da waɗannan maganganu gaba ɗayansu, to lallai abu ne mai sauƙi mu fahimci cewa a wannan zaman namu, jama'a, wallahi al'azim, ba ma nufin mu yi wa wani ƙazafi, kowane ne, ba sarkin gargajiya ba, ba ɗan siyasa ba, ba ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan Shi'a ba, ba wani mutum ɗaya ba. Amma kuma a yayin da muke yadda da cewa ba za mu yi wa kowa ƙazafi ba don mun san matsayin ƙazafi, ba kuma za mu yadda a ɗibi baƙin fenti a yarɓa wa wani wanda bai ji ba, bai gani ba. A daidai wannan lokacin kuma ba za mu yadda a yi wasa da hankalinmu ba, mu ahalis sunna. Wannan wasa da hankali, ko da daga hukumar 'yan sanda ne, ba za mu karɓa ba. Ko da daga hukumar yada labarai ne, kafofin watsa labarai na rediyo da jaridu, ba za mu yadda ba. Wannan wasa da hankali, ko da sarakuna ne na gargajiya, haka ko da 'yan siyasa ne. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratun Nisa, ku ji abin da ya ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahima." Wanda ya aikata wani mugun abu kamar kisan kai, ko ɗiban kuɗin jama'a, ko tsafi, ko sata akwati, ko murɗiyan mulki, duk wannan su'an ne, abu mai muni wanda zai haifar da damage ga al'umma. Aw yazlim nafsa, ko ya zalunci kanshi, yayi zina ko ya luwaɗi, summa yastaghfirillah, sannan sai ya roki gafara Allah, ya jidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara, Allah mai rahama. Allah zai gafarta mishi, shine mai ya lulluɓa zunuban kuma Allah ya wanke shi. To amma wa man yaksib ithman, wanda ya aikata wani mugun abu kamar kisan kai, fa inna ma yaksibhu ala nafsihi, to kan shi yawa. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah gwani ne. Idan kowa bai san shi ya kisan ba, in kowa bai san shi ya barnar ba, to Allah ya sani. Kuma Allah gwani ne, yana da hikimar yadda zai bayyana. Wa man yaksib khati'atan, wanda ya aikata wani mugun laifi, au isman, ko wata barna, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya yarba wannan laifi ga wani wanda bai ji ba, bai gani ba, faqad ihtamala buhtanan, to wannan ya ɗibo wa kanshi ƙirƙirarriyar ƙarya, ya yaba wa kanshi, wa isman mubina, sannan ya ɗebi alhaki bayyananne ya rataya a wuyan shi. Me wannan magana take nufi? Idan ka san ba kai ka kashe Malam Ja'afar ba, idan an ce kai ka kashe Malam Ja'afar, sai ka fito ka yi bayani ba kai ka kashe ba. Idan sunan wane ya faɗo a matsayin shaida, a sa wane ya fito ya yi bayanin ba shi ya kashe Malam Ja'afar ba, kuma bai da alhaki akan haka. Ya kuma muƙabalanci waɗanda suka yi wannan da'awa a kan shi cewa inda gaske suke su fito. A rubuce suka faɗi ko da kaset ne suka bayar, amma dai ba su bayyana ba, suka ambaci sunanka suka ce kai ne, suka rubuta suka ce kai ne, sai ka fito ka muƙabalance su. Shari'a tana da mafita. Hadisi ya zo sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Albayyinatu alal mudda'i."
Wal yaminu ala man ankara. Wanda ya ce wane ne ya yi kaza, ana so ya kawo hujjoji da shaidu waɗanda za su kare shi akan wannan maganar da yake faɗi akan wane. Sanda ya kawo hujjoji da shaidu, ya rage wane ya ansa ko ba ya ansa ba. Idan ya yi musu, me zai yi? Sai rantsuwa da Allah akan abu biyu, cewa wannan maganar da ita da shaidun ƙarya ce, sannan abin da ake da'awa akan shi ƙarya ne, ba shi ya aikata ba. Ya yi rantsuwa da Allah. Wannan abu ne da za a iya gama shi a cikin 'yan mintuna kaɗan ba tare da an ɓata lokaci ba. To amma mu ba mu taɓa jin a ce an yi da'awar laifi akan wane, sai a ce hukumar 'yan sanda ta fito ta wanke shi, shi kuma ya karɓi wankewar, kuma yana da'awar cewa shari'ar musulunci yake aiki da ita. Hukumar 'yan sanda tana kama mai laifi ne, da wanda aka yi da'awar laifi da wanda ya da'awar, sai ta danka su ga kotu. Amma bai isar daga wankewar da hukumar 'yan sanda ta ne ya yi tunanin yawon ku ban ya san shi ba wankakke ba ne, domin matsalar ba a nan take ba, a lahira take. Duk duniya in an wanke ka daga laifi kaza, idan ba wankakke ba ne kai, to saurari abin da Allah ya ce. Wannan maganar ina yin ta ne kai tsaye ga gaɓoɓi na shida da na bakwai da zan zo in yi magana a kansu a yanzu in na zo magana ta. Su ne masarautar Kano da kuma gwamnatin Dr. Alhaji Ibrahim Shekarau, gwamnan Kano, waɗanda zargi ya bayyana akan cewa an samu wata tashar intanet ta fitar da wani rahoton cewa su ne ke da alhakin kisan Malam Ja'afar. Abin da muka saurara daga zarar fitowar zargin nan, su fito su yi wancan abin da musulunci ya shiryar, shine su nemi cewa ina 'yan Sahara Reporters, ina waɗanda suka buga waɗannan bayanan, su fito. Ko da ku ba za su fito ɗin ba, da zarar bayyanar rahoton su fito, su ce su fito, a shirye suke. A samar da kotu ta musulunci, a share fage. Gidan rediyo naku ne, kafofin yada labarai naku ne, a sa ana ji ana gani, a ɗauka a sanya a manya-manyan tashoshin duniya, CNN ta ɗauka, Aljazira ta ɗauka, ko ina ta ɗauka. 'Yan Sahara Reporters su fito su bayyana ina suka samo shaidar cewa fadar sarkin Kano da kuma gwamnatin Kano ce suke da nauyin kashe Malam Ja'afar. Sai ku neme su su haka. In suka gabatar da bayanai, ya rage in kun san ku ne, ku fito ku ce ku ne. Sai ku yi mai, sai ku yi abin da ainihin ayan nan ta faɗi: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Sai ku ce lallai kun yi, amma kuna roƙon Allah ya gafarta muku. Sannan wacce hanya za a shiga a fita don a nemi sauƙin abin? Don abin babu rangwame, sai dai sauƙi, tunda mun ji nasoshi a baya. Tunda dai yanzu ba wanda zai iya zuwa kiyama ya je roƙo gafar Malam Jafar ya dawo. To kaga sai a nemi malamai su yi fatawa ina za a samu sauƙi da sassauci kafin a je can a zaune a wuta dindindin. Ta yo, amma sai muka ji masarautar Kano sun ja baki sun yi shuru, ba su ce komai ba. Gwamnatin jihar Kano suka ja baki suka yi shuru, ba su ce komai ba. Aka yi shuru game da wannan. Wa ake jira ya magana? Su da aka yi wa magana a kai, su ake jiran su amsa e ko kuwa ba su bane. Sai suka yi shiru. Sai daga baya aka buga takarda a kan intanet cewa ai hukumar 'yan sandan Najeriya ta wanke su. To ta wanke su a wanne kotu?
Sun zauna ne tare da waɗanda suke muƙabalanta su da wannan laifi? An nemi waɗanda suke da'awar wannan abun a kansu? Ba a nema ba. To abin da za mu ce musu da su da suka ce an wanke su, ba mu sani ba. Shin wankakku ne a wurin Allah ko ba wankakku ba? Sani ya taƙaitu ga Allah. Da waɗanda suka wanke su ɗin, ko sun wankun ko ba su wankun ba, ko masu musu su kola sun su kolance su ko ba su kolantu ba, amma dai ku ji abin da Allah ya ce cikin Suratun Nisa: ha antum ha'ula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ya ce ga kunan ku nan ku ke kare su a nan rayuwar duniya. Faman yujadilu Allah anhum, wane ne zai kare su a wurin Allah yawmal qiyamati, a ranar alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai zama wakilinsu? 'Yan sanda, sai ku saurari wannan. A nan duniya kun kare su, kun wanke su. In wankakku ne shikenan kun dace. Idan ba wankakku ba ne, waye zai wanke su da ku a ranar alkiyama? Wannan aya ce ta ishe mu, ba sai mun tsawaita ba. Allah ya kiyaye. Na mu Ahlus Sunna a Najeriya, mu kaɗai ne ake kashewa. Na'am, yan ɗariƙar Tijjaniya sun sha gargaɗin kisa gare mu, kuma sun kashe wasu daga cikinmu. A Kaduna can da nake faɗi, a anguwar Badarawa, in ba na manta ba, ko Barnawa, Mala Aliyu, yan ɗariƙar Tijjaniya ne suka kashe shi. Me yake yi? Karatun Alƙur'ani yake yi, suka kashe shi. Cewa yake, "Ku saurara in bayyana muku hujja mana." Suka ƙi, suka taɓa mishi wuƙa a ciki. Allah ya gafarta mishi. Ni ɗin nan a 1995, yau kwatankwacin shekara 14, 'yan Tijjaniya suka ɗibo makamai suka taho shagona bayan sallah magariba. Ina zaune, suka taho, ainihin aka turo ɗaya ya ce ya zo ne zai yi tambaya. Na ce, "Mecece tambayar ka?" Sai ɗaya daga cikinsu, wanda limamin Juma'a ne yanzu na masallacin Tijjaniya a garin nan, 'yan muciya sun fi sanin shi da Sarmakandi, sai rinka cewa, "Me kuke jira da shi? Ku daba mishi mana." Abokin zama na tela ne, yana zaune, sai ce, "Su daba mishi? Ai dama ba tambaya kuka zo yi ba." To sai kuma saɓani ya faru a tsakaninsu tun daga wajen shagon. Wanda ya shigo tambaya sai tashi ya gudu. Wannan kenan. Na'am. Sannan 'yan Shi'a a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Zakzaky sun kashe mutane da yawa a Najeriya. Yadda Zakzaky yake koya musu shine sai a by crossing, sai a turo 'yan Gombe sai su tafi Katsina sai su kashe wani. Haka aka turo wasu matasa 'yan Gombe suka je har garin Katsina suka kashe wani malami Ahlus Sunna. Yau kusan shekara 17 aka yi wannan. A nan Zaria, a nan cikin masallacinmu, Zakzaky ya sake turo wasu yara 'yan jihar Kebbi, 'yan garin Argungun, suka zo kashe Malam Musa. Allah bai ba su nasara ba, suka daddaba mishi wuka. A Sokoto, Zakzaky ya sake tura wasu yara 'yan Kaduna suka tafi suka je ainihin suka kashe Malam Umaru Dan Mai Shiya. Na'am. To sannan sai 'yan Kadiriya, su ko sun daɗe suna furuci cewa za su kashe Malam Ja'afar. To waɗannan, kafin in tafi da nisa, na kawo misalai ne fisha a cikin irin yadda rayuwar malaman Ahlus Sunna take cikin barazana da ainihin gargaɗi daga waɗannan 'yan ƙungiyoyi. Amma shin mu Ahlus Sunna a Najeriya Suwaye muke tuhuma da jinin Malam Ja'afar, kuma menene dalilan tuhumar mu? Muka ce tuhuma, ba mu yi kowa ƙazafi ba, ba mu ce wane ba. Suwa muke tuhuma? Muna tuhumar nahiyoyi bakwai ne. Nahiyar farko su ne 'yan Tijjaniya na garin Maiduguri. Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, bijimin malami ne, mahaddacin Alƙur'ani da ƙira'o'i guda bakwai da riwaya 14 a bisa littafin Nazmun Shatibi, ya haddace shi fes. Masanin tafsirin Alƙur'ani ne, sannan gwarzo ne ɗan gwagwarmaya, ba shi da tsoro, ba shi da kwaɗayi, barazana ba ta hana shi ya yi abin da ya ga ya dace ya yi. Duk abin da ya kamata ya sa baki zai sa baki. Ya shafi da'awar mu ta sunna ko ya shafi ainihin 'yan siyasa ne. Ya ishe ka misali, babu gwarzon da ya tsaya, ba ɗan siyasa ba, ba sarkin gargajiya ba, akan kashe matar Abubakar Rimi. Duk 'yan siyasar Najeriya ba su yi Abubakar Rimi kara sun fito ba domin gwagwarmayar gano suwaye suka kashe ta. Malam Jafar shine wakilin da ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, sai da aka zo tun ana yi mishi tawaya, ana gargaɗin shi akan in bai daina maganan nan ba to shi ma fa za a gama da shi. Bai fasa ba. Aka zo ana rubutowa har sai da ta kai rubutattun takaddun da ake rubuto mishi ana gargaɗin shi game da kisan Sa'adatu Rimi, sai da ya ɗibe su ya kai su hukumar 'yan sanda wurin DPO mafi kusa da gidan shi. Duk waɗannan al'amura sun faru a Kano. Kowa ya san tashin tashinar da aka yi a ainihin Plateau, tun daga ɓangarorin Plateau kamar Yalwan Shandam da cikin garin Jos. Malam Jafar bai ja baki ya yi shiru ba. Sannan haka duk sanda kuke tafe da Malam Jafar, in ya ga zalunci to zai yi magana, maganar da zai kuma magana ta nasiha, wato kai da shi. In ka kifa to zai fito kuma zai faɗa. Shahararrun rahotanni ne a cikin jaridar Daily Trust da makamantansu, Weekly Trust, sun ta bayyana irin ɗauki ba daɗi da Malam Ja'afar ya hasaso. Gwamnatin jihar Kano wadda yake wa aiki a wannan lokaci ta fara sauka daga abin da ta kira jama'a na zaluncin da Kwankwasa yake yi, domin ita gwamnatin ta zo ne da nufin Kwankwasa ya yi zalunci, to ita ta zo ta yi adalci ne. Don haka ta zo da malami ya zama mata shugaba. To da ya fara hasaso haka, bayan nasiha aka ƙi karɓe, sai fito na fito, ya fito yana bayyanawa. A lokacin wakilin da ya wakilci gwamnatin jihar Kano wajen tattaunawar da Malam Jafar a ainihin jeren giyar jaridun da suka rinka fitowa shine kwamishinan yada labarai na wancan lokaci, wanda shi ma ɗan Izala ne. A cikin tafiyar Izala da shi aka fara, duk da yanzu ya je ya durƙusa gaban shehunan ɗariƙa na Kano ya ce ya tuba, sun tofa mishi albarka, sun dafa kanshi. Allah ya kyauta. To irin wannan malami shine ainihin Ahlus Sunna da ke garin Maiduguri suka buƙaci cewa ya je rinka musu tafsiri. Ya amince zai je rinka musu tafsirin, kuma ya rinka musu tafsirin a cikin ladabi da mutuntawa irin ta Malam Jafar. Kafin ya fara tafsirin nan sai da ya bi malaman Maiduguri gaba ɗaya gaishe su gaisuwa ta girmamawa, tun daga waɗanda suke Ahlus Sunna har 'yan Tijjaniya. Sai da ya bi sarakunansu na gargajiya gaba ɗaya gaisa da su, ya jinjina musu kuma ya yaba musu, kuma ya nuna musu ya zo zai yi tafsiri a nan ƙasar ne ba don ya zo da wani abu wanda ba su da shi ba, sai don ya zo zumunci ne ya kawo shi. Sannan ƙasar Maiduguri da jihar Borno gaba ɗaya ba ta samu malami irin Malam Ja'far a wannan zamanin ba, wanda ya nuna aikin da'awa, aikin da'awa na haƙiƙa, don ba tafsirin kaɗai aka tsaya ba, ba karatun Umdatul Ahkami kaɗai aka tsaya ba, ba karatun ainihin littafin Riyadu Salihin kaɗai aka tsaya ba.
Yakan sa a tara dukiya a je gidajen marayu, a je kurkuku. Duk wanda ya ji za a zalunta zai je ya haɗa kai da duk wani wanda ya san cewa za a kwato wannan zaluncin, ya bi hanyoyin da suka kamata har a kwato wannan zalunci. Sannan alheri ɗaya tamkar da dubu, Malam Ja'afar ne ya kai shi Maiduguri, wanda har duniya ta tashi ƙasar Maiduguri bai kamata ta manta da wannan ba. Shine Malam Ja'afar Mahmud Adam shine ya shiga ya fita da iyawar shi da mutuncin shi a wurin malaminmu Muhammad Zarban Al-Ghamidi, shugaban dauran Najeriya, wanda shine limamin masallacin ainihin wato Kuba, kuma bosa na Jami'ar Islamiyya, wanda Zarba in ya ce ga kaza yana da wahala ka shawo kan shi. Sai da Malam Ja'far ya ɗauki wajen shekara 3 yana lallashin Zarban akan a yadda daura tana da muhimmanci a Maiduguri. Bayan da aka yadda, sannan aka zo mutanen Maiduguri suna bincikar ta wace hanya za a yi daura. Shi ya nuna musu ko a samu wata tsararriyar ƙungiya ko a samu wasu mutane da za su tsayu a kai. Ya shiga ya fita, aka zauna aka rubuta takarda, aka kai gwauro aka kai mari, aka shiga aka fita, aka zo aka kawo daura Maiduguri, wanda wannan ya jaza mishi baƙin jini mai yawa daga 'yan uwan shi da ya saba zuwa yana karantar da su Bulugul Marami a ainihin garin Bauchi, wanda can ma ana yin daura. Sai suka fahimci cewa shine ya yakice daura daga Bauchi aka koma da ita Maiduguri, wanda hali ne ya kai ai haka, domin da Maiduguri da Bauchi duk ɗaya ne geographically. In ka duba north east ne, wato arewa ce, gabas ce maso yammacin arewa. A taƙaice waɗannan kaɗan daga irin gudunmawar da wannan malamin ya rinka yi kenan. To ashe tare da girmama wannan da yawa malaman nan da 'yan tijjaniyansu da 'yan sunnansu, ashe suna nan da yawanci sun ƙullace shi. Fata suke Allah ya kawo wani sanadi wanda zai haɗari a mota ko wata annoba ta faɗa mishi a ce ya mutu. Domin har sai suka rinka fitowa suna cewa menene karatu aka fi su, zaƙin bakin kawai da iya Hausa? Ayya, baiwa ce, zaƙin baki baiwa ce, iya Hausa ma baiwa ce. Tun da kaga Allah bai maka baiwa wani, to sai ka bashi wuri, kai kuma ka je inda taka baiwa za ta bayyana. Ana nan malamin da tun muna yara ƙanana matasa muke karanta littattafan shi, ba mu taɓa jin kaset ɗin wa'azin shi ba, sai gashi ya ce shi ma zai yi tafsiri. Kuma da me zai yi tafsirin? Wai da Hausa. Shi ma ya iya inda zaƙin bakin ne. Sai gashi ya sai filaye a gidajen rediyoyi da sauransu. Aka rasa menene za a mai da shi dalilin tuhuma. Ana nan sai Malam Ja'far ya zo kan ayar da ke magana akan Allah a sama take, Allah a sama yake. Shikenan sai aka samu hujja, sai aka yi ta yadawa, Ja'far ta kafirta, Ja'far ta ce Allah a sama take, ta zama kafiri, ta yi wa Allah kujera. Shikenan aka yi ta yadawa. Sai suka ɗibo jiki 'yan Tijjaniyan Maiduguri suka zo suka haɗa kai da 'yan Tijjaniyan Kano, suka zo suka kawo ƙara wurin mai martaba sarkin Kano cewa Ja'far ya kafirta, ya ce Allah a sama yake. Aka gayyato Malam Ja'far fadar sarkin Kano ya zo ya yi bayani. Suka ɗibo jiki wajen su 300 su suka zo, 'yan ɗariƙar Tijjaniya da magoya bayansu. Malam Ja'far ya tafi, daga shi sai Malam Abdulwahab ya miƙe, ga abin da ake tuhuma ka kace a sama Allah yake, ko kana da dalilai? Ya rinka shiga yana fita a cikin Alkur'ani, yana ruwan ayoyin da ke tabbatar da Allah a sama yake. Wannan tattaunawar an sa ta kai tsaye, wato live, a tashoshin talabijin da rediyo na Kano. Bayan duk an gama jawabi, su kuma suka ce ai su sun zo ne ba su shiryo tattaunawa ba. Da haka aka tashi sun kunyata. Na Kano suka tsaya a Kano da fatawar cewa Ja'afar ya kafirta, jinin shi ya halatta. Na Maiduguri suka wuce Maiduguri da fatawar cewa Ja'afar ya kafirta, jinin shi ya halatta. Wannan kunji. To ku karanta Muktasar. Mai Muktasar ya ce, idan na ce zan kashe ka, Idan aka je gaba aka samu gawarka, to ni ne prime suspect. Haka ya zo cikin Muktasar. Mutum ya furta zan kashe ka, kuma sai aka je aka samu gawarka, to shi za a fara tuhuma. A shari'a ba za a kamo shi a ce an kama wanda ya kashe ba, sai a ce an kama wanda ake tuhuma. Don haka lallai mu Ahlus Sunna na Najeriya gaba mu muna tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Kano da na Maiduguri akan jinin Malam Ja'afar. Na biyu, 'yan Tijjaniyan Kano suka sake cewa bai kamata a bar Ja'afar ba shi da kishiya ba. Lallai a wa Ja'afar kishiya. Lallai ne Ja'afar yana cin karen shi ba babbaka, dole a samun mai da kishiya. To in za a yi wa malami irin Malam Ja'afar kishiya, sai an koma baya an ga me 'yan Tijjaniyan Kaduna suka yi. 'Yan Tijjaniyan Kaduna yau kusan shekara 30 da ta wuce suka ce Kaduna ta zama ta Malam Abubakar Gumi shi kadai, shi kadai yake tafsiri, shi kadai yake hadisi, shi kadai ne malami, 'yan boko duk wurin shi suke zuwa, lallai a wa Abubakar Gumi kishiya. Suka je suka ɗauko wani mai suna Umarun Sanda suka kawo shi. Bayan ɗan lokaci kaɗan su da kansu suka ga cewa wannan ba shi da competency, ma'ana ba zai iya gogayya da natsatsen malami, tsohon alkali, gogaggen mujtahidi, wakilin Rabitatul Alamin Islami a kujerar fatawa. Sai ga wannan motsatse ne, dan in ya zo shi zagi yake da ashariya. Na'am, in karaya a wannan lokaci ka san irin yadda yake yi, zagi yake da ashariya, ba ma tafsirin da misalai irin na wanda ya zama halifan shi ba. Da haka su da kansu suka janye shi, ba dan ya mutu ba. Ana nan shine sai suka kawo Dila sarkin wayo. To nan ma dai buƙata bata biya ba. To wannan irin ka'ida ce 'yan ɗariƙar Kano sai suka ce lalle a yi wa Abubakar, a yi wa Ja'far Mahmud Adam kishiya a Kano. To sai suka ce ga yadda za a yi kishiyar. Na ɗaya, duk inda ya je zai yi wa'azi, a yi ƙoƙari a mai da wannan abun fitina ta hanya biyu, ta hanyar jama'ar anguwa da hanyar hukuma. Da zaran an ce yau zai yi wa'azi a Adakawa, sai a je a gaya DPO, a ce wani malami ne zai zo yi wa'azi, in yi wa'azin za a yi yaƙi. 'Yan ɗariƙa a nan cikin garin Zaria, a Zaria City bakin kasuwa, sun taɓa mana haka. Dama mu halinmu kenan, in dai ka taɓo mu to lallai za ka ji. Haka Ƙur'ani yake, shekara ko dubu nawa ne in ka taɓo Allah, ana nan wata ran sai ya sauka a kanka. Wa'azi za mu yi a nan bakin kasuwar Zaria jama'a, sai kawai ɗariƙa suka je suka ce ai wani malami ne zai ya zo zai yi wa'azi, za a yi yaƙi, za a yi kaza, za a yi kaza. Suka je suka samu DPO na Zaria, sai je kama yaran da suke ɗaura lasifika sai ya kulle su. Unprofessional police officer. Kawai daga an kawo rahoto sai kama ka ɗaure. Da na ji labari ni kuma sai na tashi sai na tafi wurin area commander a cikin GRA. Muna zaune da area commander muna hira. In fact mun ma wuce wannan ajandar. Sai gashi ya zo hajaran majaran. Wallahi wani malami ne gashi can zai wa'azi a cikin Zaria, sunan shi Mala Albani, na kama shi yanzu yana cell. Ina zaune na rantse da Allah, a falon area commander da ya tashi a da, Alhaji Suleiman, sai ce to shikenan je ka sake shi. Sai tashi ya fita ya ce ka gani, don haka sai ku ta ganin su ba su da mutunci. To annan ne sai wannan statement din ya ce they are unprofessional, they lack professionalism, ba su iya ba, ba su da gogewa, yan al'ada ne. Shine dan al'ada ne da an kawo mai magana sai ya ɗauka madadin ya bincike. Sai suka ce to duk inda Malam Ja'far zai wa'azi a Kano a je a gaya DPO, don haka ya amfani da hukuma. Sannan na biyu, a je a ziga 'yan anguwar su ce ba su yadda ba, sai a aika da 'yan tauri. Saboda haka duk inda aka je za a yi wa'azi, sai 'yan sanda su yi marmaza sai su kira Malam Ja'far su ce a akwai security alert, an ce za a yi fada, an ce za a yi fada. Kafin wata biyu da wannan abin nasu, shikenan sai labari ya zo, ai duk inda Malam Ja'far zai wa'azi to fada za a yi.
Don haka da an ce Malam Ja'afar zai wa'azi anguwarku, kana Tarauni, sai ka kwashe iyalanka, sai ku haye gada, sai kun ji abin ya lafa tukuna sannan ku dawo. Saboda kawai an firgita atmosphere, an rikita tunanin mutane. Madadin wane ya zo ya ce maka za a yi faɗa, kai ne ɗan sanda, sai ka tsaye da shi, da wa za a yi faɗa? Mu je a nuna mana da waɗanda za a yi faɗa. Tun da an ce za a yi faɗa, to za a yi faɗa. Kagan aka gane wannan theory, mu ma goban aka ce za a saka ƙuri'a, sai mu ce wallahi za a yi tashin kiyama, wallahi za a yi faɗa, za a zubar da jini, jini zai kwarara, tunda dai propaganda tana sa a fasa abin da za a yi. Saboda haka mataki na farko kenan na kishiya. Mataki na biyu fa suka ce duk inda ya wa'azi, in har ya nasara, to a je a yi wa'azi da za a warware wannan. Mataki na uku fa shine a gina masallacin Juma'a a tsallaken titin Malam Ja'afar. Waɗannan su ne hanyoyin da 'yan Tijjaniyan Kano suka ce a ɗauki matakin yi mishi kishiya. Akid sai muka ga 'yan Tijjaniyan Kano sun haɗa kai da masarautar Kano sun yi nasara a da dama daga cikin waɗannan manufofi nasu. 'Yan Tijjaniyan Kano sun haɗa kai da hukumar 'yan sanda ta Kano sun cimma manufofin nan nasu da dama. 'Yan Tijjaniyan Kano sun haɗa kai da gwamnatin Dr. Ibrahim Shekarau sun cimma waɗannan manufofi nasu da dama. Ina muka gane haka? Malam Ja'far yana da sassauci sassauci fiye da irin wanda mu muke da shi. Mu a nan garin Ahlus Sunna ba ma kai wa Sarkin Zazzau wani limami ya dora mishi rawani, sam ba mu yadda ba, don ba inda aka faɗa haka a cikin addinin Musulunci. Malamin sunna ya je zauna, sarkin gargajiya ya naɗa shi limami, wannan bid'a ce, ba a taɓa yin ta ba sai a wannan ƙasar, ba mu yadda da ita ba. Amma hatta ya tamasha ma'al wada, har yadda al'amari zai tafi a zauna lafiya, sai Malam Ja'afar ya sassauta. Duk inda za su buɗe masallaci sai a je a zauna, Sarkin Kano da waziri da malaman fada su ainihin sa ya karanta huɗuba, ya yi alwala a gabansu. To yanzu dan Allah ne, yanzu aka ce in yi alwala a gaban sarkin gargajiya, ni alwalar da ya iya ba irin ta nake ba. Kaga matsala ta faru. Irin sallar da yake ni ban yadda da irin ta ba, ba irin ta nake yi ba. Kaga ashe dole tun kafin in fara sallar, sallata ta zama penalty. Huɗuba ta ba irin huɗubar limamin shi bace. Ashe in na ce ina jiran sai wani sarkin gargajiya ya naɗa mini rawani, ashe ya kamata in san kafin ya naɗa rawanin ya kwance, domin na zo ne huɗuba, mai waje ya shigo ciki ko mai gidan shi ya shigo ciki da zai bashi albashi ko kwangila. Amma saboda yanayin ya tafi tare da haka, sai Malam Ja'far suka sassauta. In za su buɗe masallaci sai su je ainihin su ba da limami. To limamin ƙarshe da haka ta faru, ni abokina ne, tare muka girma da shi, kuma tare muka yi mafi yawancin makaranta da muka yi a Kano, shine Malam Nazifi. Shi ma khirrijin Jami'ar Islamiyya ne. Aka je aka kai shi, ya kwantar da kan sarki, ya naɗa mishi rawani, ya yi alwala, aka ce e ya iya. Yau ba dole ba malamin sunna ya yi alwala a gaban sarkin gargajiya, dole ya ce ya iya, saboda Qur'ani da hadisi aka ciro ta, aka ce ya yi. Huɗu ba ya karanta, aka ce ta yi. Khirrijin Jami'ar Islamiyya, Qur'ani ne akan shi izu 60, dole a ce ya iya, dan in ya ja wata ba za a iya karasa ta ba a fadar. Don haka ƙarshe aka ce eh ya iya, ya ci, aka naɗa shi. Masallacin ba gwamnatin Kano ta gina ba, ba masarautar Kano ba, Ahlus Sunnan Kano suka gina. Suna da certificate of occupancy, suna da ainihin izini daga hukumar gine-gine, suna da izini daga hukumar ba da izinin gina masallatai da makarantu ta masarautar Kano, da kuma hukumar ba da izinin gina masallatai da makarantu ta gwamnatin jihar Kano. Duk ka'idar da ake bi sai da suka bi. Wanda mun za mu gina masallaci nan ba ma yi wannan masallacin, ba ruwanmu da wani wanda ya isa ya zo ya rushe shi. Wannan masallacin namu jama'a ba shi da CFO, kowa ya ji. Wadda ta ba mu filin kawai da muka zauna da lauya aka rubuta yarjejeniya, shi kenan. Gini kuma injiniyan mu ya tsara mana yadda muke so, wanda ya isa sai ya zo ya rushe shi. Mu ba mu da regard ga waɗannan abubuwan.
Mun faɗi wannan ne don kowa ya san muya muke. To saboda haka, haka al'amari ya faru, kuma haka ya biyo baya. Aka naɗa liman, Malam Nazifi ya je ya ci gaba. Juma'a ɗaya, biyu, na uku kawai sai aka ce Sarkin Kano ya naɗa Dr. Yusuf Ali a madadin Malam Nazifi. Tsakani da Allah, ba fitina ba ce a ɗauki masallacin 'yan Izala, limamin Izala, a je a saka baƙin arne irin Dr. Yusuf Ali, wanda masarautar Kano da kanta sai da ta fitar da fatawa cewa kafiri ne. Duk malaman Kano sai da suka haɗu akan cewa Yusuf Ali kafiri ne, amma saboda haddasa fitina daga masarautar Kano aka ɗauki Dr. Yusuf Ali aka ce an kai shi wannan masallacin. Me yasa ba za a tuhumce ku cewa kuna da jini akan kisan?